To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki. Shirin da ke tattaunawa akan al'amuran yau da kullum, imma a matakin gida jihar Katsina, jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Shirin da ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Sunana Abdulrashid Abubakar da zan kasance tare da ku a cikin shirin, sai a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Daga cikin batutuwa da za mu tattauna, gwamnatin tarayya ta sanar da kama wasu shugabannin ƙungiyar Boko Haram da ISWAP guda bakwai a filin jirgin sama na Katsina bayan dawowarsu daga aikin hajji a ƙasar Saudiyya. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya bayyana cewa an miƙa shugabannin 'yan ta'addan da dubunsu ta cika bayan dawowarsu daga ƙasa mai tsarki ga hukumar tsaron farin kaya wato DSS. A cewarsa, tsarin tantance shaidar ɗan ƙasa na zamani ya taimaka wajen gano shugabannin 'yan ta'addan, abin da ya bayyana a matsayin shaidar ingancin sauye-sauyen da gwamnati ke aiwatarwa a fannin tantance shaidar ɗan ƙasa da tsaron iyakoki. Ko wannan kamu na nuni da fara mai da hankali wajen yaƙi da tsarin rashin tsaro musamman a arewacin ƙasar nan? Manazarta za su yi mana sharhi a kai. Wata babbar kotun tarayya da ke Lokoja a jihar Kogi ta yi watsi da hukuncin da ta yanke tun farko da ta umarci hukumar zaɓen Najeriya INEC ta yi wa jam'iyyar NDC rajista a matsayin jam'iyyar siyasa. Rahotanni sun rawaito cewa alƙalin kotun mai shari'a Isa Dashen ya ce dole ne a saurari dukkan ɓangarorin da abin ya shafa kafin a yanke wani hukunci kan lamarin. Kotun ta amince da buƙatar da jam'iyyar Peace Movement Party PMP ta shigar, inda ta ce ya kamata a ce jam'iyyar ta zama tana cikin ƙarar. A cewar mai shari'ar, hukuncin da aka yanke a baya ya saɓa wa tsarin mulki domin an zartar da shi ne ba tare da jin ta bakin dukkan masu ruwa da tsaki ba. Sai dai jam'iyyar NDC ta ce za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin da ya baiwa hukumar zaɓen Najeriya ta INEC umarnin yi mata rajista a matsayin jam'iyyar siyasa. Me wannan hukunci ke nufi a wannan lokaci da hukumar zaɓe take ƙoƙarin fitar da sunayen jam'iyyu da za su shiga zaɓen shekarar 2027? Manazarta za su yi mana sharhi a kai. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana jin daɗinsa game da kai hare-haren makamai masu linzami a Najeriya. Shugaba Trump ya ce hare-haren sun ceci al'umman Kiristoci daga hare-haren ta'addanci. Ya ce matakin da Amurka ta ɗauka ya taimaka wajen rage yawan hare-haren da ake kai wa fararen hula. A cewarsa, hare-haren sun yi wa ƙungiyoyin 'yan ta'adda mummunar illa, inda aka kashe shugabansu na farko, na biyu da kuma na uku. Ya ce hakan ya sanya sauran mayaƙan tsoro tare da rage shirinsu na kai farmaki. Sai dai shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato CAN da ke jihohin Arewa 19 da babban birnin tarayya Abuja, Joseph Hayab, ya yi watsi da ikirarin na Donald Trump cewa dakarun sojojin Amurka sun kawo ƙarshen kashe Kiristoci a Najeriya. Ko a iya cewa reshe ya juya da mujiya ganin yadda Kiristocin ƙasar nan suka rasa samun biyan buƙatunsu daga ƙasar ta Amurka? Za mu ji abin da masu sharhi za su faɗa a kai. Malamai da za mu tattauna da su akwai Dr. Sama'ila Balarabe, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sai Dr. Kabir Umar Musa 'yan ɗaki, babban malami a jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sai Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, Babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, bari fara da kai, Dr. Sama'ila Balarabe, wani tsokaci za ka yi akan rahoton gwamnatin tarayya da ta yi ikirarin cewa an kama shugabannin Boko Haram da ISWAP guda bakwai a filin jirgin sama da jihar Katsina bayan da wasu daga ƙasar Saudiya? A shin wannan na nuna cewa hukumomin tsaro sun fara amfani da fasahar zamani yadda ya kamata wajen gano masu aikata laifi?
To, abin zan fara shi shine zan iya cewa hukumomin tsaro watakan sun yi ƙoƙari da har suka gano cewa akwai waɗannan 'yan ISWAP da Boko Haram, kamar yadda shi minista ya faɗa cewa sun je aikin hajji a Saudiya kuma sun dawo a filin jirgin Katsina. To amma kuma ba nan da ke saƙa ba. Na yi mamaki yadda kamar yadda ya faɗa cewa har lokacin da duk aka fara shirye na cewa waɗannan shugabanni na ISWAP da Boko Haram sun bi duk matakan da ake bi na a fitar a Najeriya. Ka kamanta sun san su, musamman jami'an DSS sun san su, suna da bayanansu da sunayensu da huskokinsu da abin da ake buƙata. Kuma aikin haji ba wasa ba ne, tsari ake mashi, akalla ana lokaci ana tsari kafin a yadda mutum ya tafi aikin haji. Zai kai sunan shi a mai rijista, ya kai hoton shi, akwai yadda ake sa hannu, akwai abubuwan zamani da aka kawo ta ita ƙasar Saudiya ba za ta yadda ba ka tafi aikin haji musamman sai kana da wani tsari suka zo shi na ya gizo na ake cewa Nusuk ɗin nan, wanda shi ake haɗawa mutum duk bayan da ya kamata in je da shi za a aiki. To ka kenan wurin za mu iya cewa su jami'an tsaro kuma da suka wannan sun yi ƙoƙari, amma ƙoƙarin su kusan ba inda ya kai, domin na so a ce tun da farko ne kafin Kafin su tafi.
Kafin su tafi. Ba sai bayan sun dawo ba.
Ba sun dawo ba, cewa sun gane su kuma san inda suke kuma sun amfani da damar sun kama su. To kuma abu na biyu a ƙarshe ka kenan, kamar da magana muke a koda cewa jami'an tsaro in su tashi aiki za su yi aiki, su san abin da ke nan wurin. Wata kamar zargin su, amma na yi zaton kila ma suna da bayanin cewa din za su iya tafiye. To kila ba sani ba, abin da ya hana su ɗaukar wani mataki ba mu sani ba, amma sai mai aiki da abin da mu gani a ƙasa. To amma abin da muke kira ga gwamnati cewa yanzu shine tun da dai an kamar yadda kace din an fara da purpose, ana bincika ana kama su suna da yawa, to ya kamata ya kasance wannan wani dan ba wanda za a riƙa bibiyar duk inda dan ta'adda yake. Kamar yadda muka sani suna da wata na'urori na zamani wanda za su iya gano inda mutum yake, duk inda yake a bibiye shi, kuma a ga wace harka yake yi, ina ya dosa, kuma me yake yi, domin a tabbata cewa in kama shi za a je a kamo shi. To ba kamo Abdulrashidu, Bahaushe ya ce wai ba gingin ba da ta yi mai, to ba kamawa ba, me zai biyo baya? Gwamnati ta sha faɗi cewa hatta nauyin ta'addanci da ake yi, musamman Boko Haram da sauransu, sun san ko su wane ne, amma har yanzu an kasa faɗa mana ko su wane ne. Sai an ga dama sai a ce an faɗi wani ɗan bureau de change ko kuma wani ɗan ƙaramin mutum wanda ba shi ba ne ba. Amma zargin da muke masan cewa ba za a san manyan manya ba wanda suke da haƙƙi da hannu bisa wannan ɓanna da ake a cikin ƙasar.
Ko kafin fitowar a wannan sanarwa na gwamnatin tarayya, akwai zargin da ya fara fitowa a jihar Katsina cewa gwamnati ta ɗauki nauyin 'yan ta'adda ta tura su zuwa aikin hajji.
To kaga wani abin da ke faruwa kenan, rashin samar da bayanai isasshe. Akwai wani zargi da ya fito, har wani mashahurin malami na jami'a ya zo ya magana da Bashir Kurfi, ya magana ya ce ya zargi gwamnatin Katsina cewa ta ba da kuɗi kuma ta ɗauki nauyin 'yan ta'adda sun je aikin haji. To inda ana ba da waɗannan bayanan tun da farko na shi sun yanda a kauce mai irin wannan zargin. Da duk tun da farko wannan bayanan sun fito cewa je kama ko da yan ko 'yan bandits ne kuma ko 'yan ISWAP ne, mai laifi ne, mai laifi ne. Inda an ɗauki matakai kuma an ba da bayanan da ya kamata, an hana su tafiyar nan, an kama su, da haka bata faru ba.
Kuma har yanzu ita gwamnatin Katsina bata fito ta ce komai ba akan wannan batu.
Kwarai ku, na ga bayanai cewa an tuntubi minista na kuma shina na tsaro na cikin gida da tsaro na Katsina, ya ce shi wannan ba hurumin su ba ne ba, hurumi ne na hukumar DSS da kuma hukuma ta shige da fice. Haka kuma shi ma kwamishina na yaɗa labarai shi ma ya ba da wannan. To ka wannan abu ne da batun da ita shi abin da minista ya faɗa cewa an ISWAP ne da Boko Haram, kaga ya tashi daga harkar Katsina. Amma da an ce an kama bandits kamar yadda shi wannan babban malamin jami'a ya zargi, sai a ce ya dawo Katsina. To amma dai ko dai menene, ko bandits ne ko ISWAP ne, dukkan su dai suna barazana da tsaron ƙasa. Kuma abin da ya dace shine gwamnati, musamman gwamnatin tarayya wata ita ke da ake har yanzu samun tsaron nan, cewa duk wanda ake tabbata cewa musamman waɗannan mutanen ne.
Ne wanda ake ganin cewa ya zama barazana, kuma akwai bayanan shi inda yake, kuma an san yadda za a je a kamo shi ko in za a je a kai mashi hari. Abin da 'yan ƙasa ke buƙata a koda shi a tabbata cewa an ɗauki duk matakan da ya kamata a ɗauka, an je an pursuing ɗin shi. Me magana da ana gaba kun da ya kafa cewa a zama proactive, ka a riƙa bari ba sai abu ya faru ba. Wata kan matakai kamata a ɗauka cewa a hana irin wannan abin da ke faruwa, ko ba hari za su kai ba. Kaga yanzu na ai abu wannan gaskiya abin takaici ne, abin asha ne, abin kaice ne a ce ƙasa kamar Najeriya wadda take fama da rashin tsaro kuma take neman mutanen nan, a ce wai a ce wasu sun yi beating wa intelligence ɗinta, wata ka dukkan ilimin ta da tsaronta, wa an sun je aiki hajji sun dawo. Ina tabbatar ma cewa shi inda Allah ya sanya su jami'an Saudiya da sun san cewa akwai mutanen da suka je aikin hajjin nan, da ba za su yadda ba, za su hada da kila Interpol da abin da ya kamata yi a ce an kama su. To
Shi ma minista ya ce har da taimakon Interpol ɗin ne da kuma sauye-sauye a wanda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo akan shaidar zama ɗan ƙasa suka taimaka wajen gano waɗannan
Eh, haka ya faɗa. Din haka ne dama haka ake, haka muke faɗi, muke jawo hankalin gwamnati ko da cewa akwai fasahan zamani, in aka samu wannan integrated wannan system din wanda zai haɗa su wannan katin ɗan ƙasa da su ɓangaren su jami'an shige da fice da su Interpol, idan da ana wannan haɗa kai, to lallai za a samu bayan da ya kamata. To amma sai ga cewa an ƙara samun wani haɗa kai, an wannan synergy tsakanin su, kawai dai kamar abin kamar ba da gaske ake yi ba. To amma yanzu abin da muke kira, kamar muke magana cewa shine tunda gwamnati ta ce ta fara kawo mutanen nan, an kai su DSS, to sai kuma a zo a ci gaba da cewa sauran wani ake ana ganin ana zargin su kuma ana neman su, saboda matakai ya kamata tunda an samu wannan dama ta ita wata wannan fasaha ta zamani da su Interpol sauransu, kuma yawancin su ma suna cikin Najeriya, ba wani wuri suke ba, suna cikin Najeriya. To amma ya rage ma gwamnati yanzu ta zo ta abin da ya kamata yi, ta zo ta fashin din su, ta bi su inda suke. Nan mun yi magana kuma kudu shi muna magana cewa wannan mutanen an san inda suke, kuma in ana so a magana su za a magana su. Cikin su har yanzu akwai wanda suke nuna cewa su sun yi da samu haɗin kai da gwamnati, a zo a samu mafita a abin nan rashin tsaron nan, kila a zuwa sasancin. Amma kuma shi kashi sasancin abu shi an yi shi, mun ga abin da ya faru. Shin ana yin sasanci mai kyau? Idan an yi sasanci da me yake haifarwa? Abu na biyu kuma shine, kuma aka ce an sasanci, shi wanda aka kasance ya kasance victim ko kuma shi ne wanda aka zalunta, musamman aka kashe mutum ɗa ko an kashe mai uba ko an kama shi an shi kuɗin shi, sai ya ga cewa kila an zo an ce an yafe ma wanda ake zargi da aka tauna laifi, yana yawo cikin al'umma, kana tsammanin za a samu zaman lafiya? To shine abin tashi hankalin. Wanda kuma ake ganin cewa kila shi ya ja daga da gwamnati, ai ga suna bidiyo suna cewa su sun ja daga cewa ba, amma in ma gwamnati ta yarda ta isa ta ɗauko musu bataliyar soja ta kawo musu. To kuma za ga ita gwamnati ta fi ƙarfin kowa. In haɗin ta'adda gaske yake, zai iya fighting gwamnati, zai yaƙi da gwamnati, me zai hana ya fito hili ya ce ya yau na fito, me yi fito, na fito ke na fito da ke gwamnati, ki zo mu yaƙi? Me yasa dan ta'adda ke ɓoyewa ba sai dai ya aiko da sako wanda gwamnati sai ta gan shi bisa yanar gizo? Me zai hana ya fito abin da ka kenan dan ta'adda tsaron gwamnati kenan? To ita kuma ta da ita gwamnati tana da ƙarfi na 'yan sanda, ƙarfin iko, ƙarfin komi da yi. To me zai hana ta kuma ta abin da ya kamata yi, ta je ta fashin 'yan ta'adda nan inda suke, su tabbata cewa an ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka domin a tabbata an samu zaman lafiya da ya kamata a samu? Wannan shine ya kamata a yi.
To muna godiya, Dakta. Dakta Kabir Umar Musa 'yan ɗaki, me za ka ce a game da rahoton nan na gwamnatin tarayya na cewa an kama a kwamandojin Boko Haram da ISWAP a filin jirgin saman jihar Katsina bayan da wasu daga ƙasa mai tsarki?
Wato Abdulrashid, kamar yadda Dr. Sama'ila ya faɗa, zan ce an yi ƙoƙari. Su jami'an DSS da suka yi wannan abun sun yi ƙoƙari, duk da dai ya kamata a ce kafin su tafi ne ɗin aka kama su. To ni shi wannan rahoton gaba ɗaya da shi ministan ya ba da, ka gane, ni kawai ina ganin kamar an ma yi shirme. Ni ina ganin shirme ne.
Me yasa ka ce haka?
Yawwa. Abin da yasa na ce maka shirme ne yayi, saboda shi irin wannan rahoton da kake gani yana damaging ƙasar gaba ɗaya kamar Najeriya. A ce yanzu shi minista ya fito yana gaya ma duniya, saboda 'yan Najeriya yake gaya mawa ba, yana gaya ma duniya cewa cikin mahajjatan da aka tura ƙasa mai tsarki akwai 'yan ISWAP, akwai 'yan Boko Haram. Kana tunanin cewa shekara mai zuwa idan Saudiya ta ɗauki wannan abin very sensitive, malam.
Gaskiya ne.
Kana tunanin ba za a iya samun matsala ba? Saboda wato kamar yana gaya ma duniya cewa Najeriya akwai 'yan Boko Haram ne, 'yan ISWAP ne, especially mutanenmu na arewacin Najeriya. Ka gane? Saboda ai kaga 'yan Katsina ne misali, idan da an ce Katsina aka kama su, duniya za ta ɗauka cewa Katsina, Katsina a ina? A arewacin Najeriya. So shi yasa nake ganin kamar akwai damaging effect wanda shi irin wannan abun a matsayin shi na wato mai ilimi ɗan boko, akwai Maganganun da ake fiddowa jama'a su ji. Akwai maganganun da za a yi su ba ma a bari a ji, kamar private information ne.
Amma wani ai wasu za su ce ai nasara ne aka samu babba, kwamandoji bakwai.
To shin da aka samu nasarar sai aka yi mai? Wato duk idan mutum zai yi magana ya kamata ya auna ta, ya jinjina ta, Abdulrashid, ya ga meye amfaninta. Yanzu shi minista da ya hito ya wannan magana ya gaya ma duniya, ai ya yi ne misali kila ko dan ya gwada ƙoƙarin shi, ka gane, ko kuma ƙoƙarin ita gwamnati, wanda kuma at the end of the day idan ana iya samun akasi, ba ma ƙasar Saudiya ba kawai, ya zama da cewa duk wani ɗan Najeriya da zai fita wata hulɗa ko ta cinikayya ko ta karatu ko ta wani abu, ya zama na an ƙara kaurin zargin da ake mana, saboda dama akwai zarge-zarge ana ma 'yan Najeriya a ƙasashe. So wanzu wannan abun zai tsoratar da wasu ƙasashe, ya zama na cewa mutane suna samun tarnaki wajen magana samun biza a tafi wasu ƙasashe. Kuma idan aka fara samun tarnaki a irin wannan abun, za ga cewa yana taɓa economy, wato yana taɓa tattalin arzikin wato ita ƙasai, ka gane? So irin wannan abun kamata ya ce an yi shi sai ma kunshe, ka gane? Tunda abun ya riga ya faru, yanzu mu talakawan Najeriya da aka gaya mana cewa so what, sai menene, ka gane? Shi yasa wani lokaci kwanan nan na karanta wani abu da wani bayani da Dr. Usman Bugaje ya ce yawancin 'yan bokon Najeriya, ya ce jahilai ne, ka gane? Shi yake wannan magana. So bayanin da yake yi sai na fahimci cewa eh, wannan magana haka take, saboda za ka iya ɗora ta irin waɗannan abubuwan da suka faru, za ka iya ɗora shi bisa irin waccan maganar da shi ya yi, ka gane? Saboda za ta iya jawo mana damuwa. Shi yasa nake ganin ni ba wani abun burgewa ba ne da ya fito yi wannan maganar. Ya kamata tunda an riga an kama su a je can a ci gaba da bincike, ka gane? Saboda ita kanta yanzu maganar da ya ai waɗanda suke tare da waɗannan mutanen waɗanda aka kama, ai ba su kaɗai suke yin abun ba. Ai za su ƙara samun maɓoya, za su ɓoye wasu, za su cere, ka gane? Wanda su mutum bakwai ɗin da aka kama su, ai za a tatse su kamar yadda ake matsan lemu, a ji zaƙin su sosai ruwan lemon, ya su faɗi cewa wani na waje kaza, wani na waje kaza, wani na waje kaza. To kai minista a matsayin shi, ka gane, na gogaggen jami'in gwamnati, ya fito ya yi wannan magana bayan ya yi damaging ɗinmu a ƙasashen waje, sannan kuma wa'ancan wanda su DSS ɗin za su ci gaba da farautowa za su tsere. To mai amfanin maganar? Ni abin da nake kallo kenan.
To muna godiya. Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, wani tsokaci za ka yi kan wannan rahoto na gwamnatin tarayya da ta sanar cewa an kama a kwamandojin Boko Haram da ISWAP guda bakwai a filin jirgin saman jihar Katsina bayan dawowarsu daga ƙasar Saudiya?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Wato Abdulrashid, abin ne yana da matakar ɗaure kai. Shi sanya sai ka ga magana tana yawo ga 'yan Najeriya. Wato takamaimai a kasa gane wai ƙasar nan akan al'amarin tsaro da tafiyar da mulki da gudanar da gwamnati ina aka dosa. Abin da ke da ɗaure kai, Abdulrashid, shine a ce mutane sun zo jihar Katsina, sun ɗibi kuɗi, sun yi depositing a asusun wato aikin hajji na hukumar alhazai na jihar Katsina. Sun zo da ID card, national ID card wanda yake da alaƙa da Katsina. Sun zo da passport, ko ba Katsina aka yi shi ba, ba sun yi submitting ɗin shi ne a hukumar alhazai ta Katsina. Sannan kuma suka zo aka ba su guzuri daga Katsina. Suka shiga mota daga filin inda ake ɗauka alhazai zuwa airport a Katsina. Suka hau jirgi, SS suka tantance su, immigration suka tantance su, custom suka tantance su, jami'an FAAN, ma'aikatan airport suka tantance su, ma'aikatan hulɗa da jirgi suka tantance su, sannan suka faɗa jirgi kuma suka tafi aikin hajji. Kuma da suka tafi aikin hajjin nan suka dawo, sannan kila aka iya ko kafin su dawo aka iya tracing cewa waɗannan mutanen ga yanda suke. Shin wai duk lokacin da suka yi ta bin wannan process ɗin na tahiya aikin hajjin, gwamnati dama bata lura ta ankara ta bincika ta gano ba har sai da waɗannan abubuwan suka faru?
Kila ko sakin talala aka
Kaji abin ɗaure kai, ai sakin talalar shine babban kuskuren da aka yi, in ma shine kamar yadda Dr. Kabir ya faɗi yanzu. Saboda yanzu you imagine sai waɗannan mutane da ake ganin high profile criminals ne, ISIS fa, ISWAP, Branch ne ko wani ɗan abin nan ne na ISIS. ISIS kuma ƙungiyar ta'addanci ce ta duniya. Sai aka yi kamar yadda ka ce yanzu ana zargin ko sakin talala aka yi musu. Sai suka tafi Saudiya suka haɗu da wasu gagaruman 'yan ISIS na duniya, suka tattauna wata matsala ta harkar rashin tsaro da za su shafi Najeriya ko West Africa gaba ɗaya. Ina amfanin sakin talalar da aka yi musu? To yanzu abu na farko da nake so in yi magana a Rashid. Ita kanta hukuma jin daɗin alhazai ta jihar Katsina ta yi magana, ta ce ba ta da hannu, ba ta san mutanen nan 'yan ta'adda ba ne suka biyo ta Katsina suka wuce. Na biyu shine gwamnatin jihar Katsina ta ce ba ta da abin da za ta ce, ba za ta ce uffan ba, kamar da suka ce no comments ga wannan al'amari tunda ya shafi federal ne. Kenan duk abin da ya shafi federal ko wani criminal wanda ya matsa ma Katsina ko ya biyo ta Katsina, ashe ko gwamnatin jihar Katsina ba ta da abin da za ta ce akan wannan, saboda a cikin jihar ta, ƙasar ta aka yi wannan abu. Sannan abu na uku, Abdulrashid, wani mai ilimi Dr. Bashir Kurfi ya fito ya ce gwamnati ma ta biya ma wasu daga cikin waɗannan 'yan bindigan na Katsina aikin hajji sun ji. Sai da muka ji wannan bayanin, kamar yadda ya faɗi, ya ce zargi ne amma yake yi, yana so a bincika. Sai bayan wannan bayanin ya fito fa, Abdulrashid, sannan aka gwamnati ta fitar da wancan bayanin. Na ɗaya kenan. Yanzu waɗannan su da ake magana.
Kaga a iya cewa zargin shi ya zama gaskiya kenan?
Zargin nashi, ko da ba a tabbatar shi ya zama gaskiya ba, abu ɗaya mai matuƙar muhimmanci da ya tada min hankali shine ana neman a shafa ma Katsina kashin kaji akan waɗannan mutanen 'yan ta'addan nan ko kuma 'yan Boko Haram ɗin nan da kowa ya tsorata da su, ba mu ba, har irin kisan gillan da suke ma manya-manyan sojojin Najeriya. Yau a ce an kama musu mutane a Katsina, to ya kamata da gwamnatin mu da mu mu shiga taitayin mu. Ko dai an kama su a Katsina, mu yi gudun kada abin da zai je ya je ya dawo. Saboda haka ni na ganin akwai sakaci ƙwarai ga al'amarin yadda wannan process ɗin mutanen nan ya aka bi har suka zo suka tashi daga airport ɗin Katsina suka je suka yi aikin hajji kuma suka dawo, sannan DSS suka iya kama su. Alhamdulillah, mun ji daɗi, mun yi godiya kuma mun yaba da irin abin da su DSS ɗin da duk wani jami'i da ita gwamnati suka yi wajen kama mutanen nan. Ko ba komai wannan babban nasara ce. Amma gaskiyar lamari a Rashid, akwai sakaci ƙwarai akan yadda aka bar mutanen nan su bi ta Katsina kuma har su je sannan su dawo, sannan za a iya tracing ɗinsu. Wannan ya nuna cewa akwai aiki babba sosai ga gwamnati akan al'amarin tsaro. Kowa ya ga irin abin da yadda abin da ya zama. An zargi cewa ma masu riƙe da bindiga cikin dazuzzukan nan sun tafi aikin hajjin nan. Har an ambaci sunan wasu ma waɗanda ake zargin sun hau jirgi a Katsina sun tafi. Wasu ma ana zargin tare da iyalansu suka je suka dawo, wasu duk sun koma cikin iyalin cikin dazuzzukan su. Amma a ce gwamnati ta kasa iya wato tracing ɗin waɗannan mutanen a kama su a yi masa hukunci. Kaga wannan ya nuna akwai babban aiki, kamar yadda na faɗa ɗin, akwai babban aiki. Yanzu ka duba fa, kenan yana nuna cewa an san mutanen nan, an san a inda suke, an san irin yadda suke tafiyar da harkokinsu, amma a kama su a hukunta su ne ya zama wato aiki.
Tsarin lambar zama ɗan ƙasa ne ya taimaka wajen gano su.
Da ya gano su kafin su tafi ko bayan sun dawo?
Bayan sun dawo.
To kaga abin da muka yi ta magana kenan, bai kamata a ce wato waɗannan mutane an kai ga level ɗin da cewa har sun bi, har sun wuce, har sun tafi, sannan za a iya zuwa da wannan bayani. Amma abin kamar abin da muke cewa yanzu shine muna jiran mu ji abin da gwamnati za ta zo da su. Wato akwai wata matsala babba a rashin shine.
Mece ce?
Kaga wannan feedback mechanisms, feedback ɗin nan da gwamnati ba ta yi, to ina ganin gaskiya yana ba ta matsala. Saboda idan gwamnati ba ta fito ta riƙa yi ma 'yan ƙasa bayani akan abubuwa masu matuƙar muhimmanci suna fahimtar inda aka dosa ba, to gwamnati in ba ta yi ba, to a bar 'yan adawa da masu kushe da wanda ba su san yadda ake harkar jarida ba, da wanda ba su san yadda ake rahoto ba, da wanda ba su san yadda ake rubutu ba, a bar su ko su zo su riƙa faɗin komai kuma su iya tunzura mutane ko kuma su faɗi labari na ƙarya wanda zai sanya mutane su riƙa yi ma gwamnati wani kallo. Ni ina ganin da gwamnatin jihar Katsina da kuma duk wasu waɗanda ya kamata su yi, ya kamata su miƙe. Kar a bar kwamishina na tsaro a Katsina, kamar yadda na kusan duk shi ke bayani irin wannan in an tashi. Ya kamata tunda gwamnati tana da waɗanda suke disseminating information ɗinta, suke yaɗa mata labaranta, wato su fito su yi bakin iya abin da za su iya yi, su ga cewa suna yaɗa wato dukkan wasu labarai na gaskiya kuma wanda suka shafi gwamnati, saboda a gano cewa gwamnatin nan tana aiki akan tsaron nan kuma tana yin abin da ya dace. In ba haka ba kuwa, to za ka yi ta jin abubuwa da dama suna fitowa waɗanda za ka yi ta Allah wadare da asha da su.
Ta muna godiya. Dr. Sama'ila Balarabe, wani tsokaci za ka yi akan hukuncin da wata babban kotun tarayya da ke a jihar Kogi ta yanke na soke umarnin da ta bayar na a yi wa jam'iyyar NDC rijista? Menene hakan ke nufi?
To, wannan yana alaƙa da rashin wataka aiki na daidai da adalci wadda kotu ke a Najeriya. Abdulrashid, duk wanda aka ce alƙalin kotu ne ya san daidai, ya san abin da ba daidai ba. Kuma ita wannan kotu ta yanke hukunci a cikin watan Disamba ta gaba da ya gabata cewa ita jam'iyyar NDC ta cika duk da ya kamata a mata shari'a, a mai mata rijista, hukumar zaɓe ta mata rijista. Amma saboda zargin da ake akwai wani undue influence, wata ka akwai wata wani daga waje kila ana matsawa kila saboda abin da ke faruwa na adawa a Najeriya. Sai gashi an waye gari san kotu, san alƙali ya ce ai wannan shari'a da aka yanke ba yanke ta kan daidai ba. Dalili kuwa shine saboda sauran masu harkar shari'a wanda suke cike da ita hukumar zaɓe da ita ta kai ƙara da kuma ita NDC, su ne kamar shiga cikin harkar ƙara, amma ba a yi wannan ba. To kai abin da kina kenan, shari'a ba da gaskiya ake yi ba, kuma ana ba dama ga musamman wasu 'yan siyasa masu faɗa aji suna zuwa suna shiga harkar siyasa, suna harkar shari'a domin a zo a biya bukatun wasu. Kuma tsarin demokradiyya ba haka yake so ba. In har ana so a zaƙin tsarin demokradiyya ba shi sai an aza komi kan ka'idar shi. Tsari ne wanda yake ka'idar shi. Su masu zarta hukunci suna da matsayin su, akwai irin rawar suke takawa ta demokradiyya, executive kenan. Su ma shari'a, wata kai majalisu, suna da rawar suke takawa, suna tsara su, kowa ya aikin shi da ya kamata. Haka su alƙalai suke da muhimmanci saboda su suke zuwa suke hukunci, suke interpretation, su ba da bayanai abin da ba daidai ba. Amma sai aka waye gari alƙalan nan, musamman alƙalai na zamani na yanzu, saboda 'yan siyasa ana zargin sa cikin ajihunsu, sai su yi rawa irin ta 'yan siyasa. To ka kenan wurin yanzu su wanda mutanen da aka ce an majalisa, ka manta baya bayan nan shi wanda ke takara a jami'ar ADC, shi Peter Obi da Kwankwaso, sun zo sun shiga sun baro wacce ADC, wadda ita ma ADC da farko an ce ta ma ba jam'iyya ba ce, aka yi ta kara, sannan daga baya aka zo aka ce an ƙyale ta. To yanzu sun shiga ADC ɗin nan, NDC ɗin nan, zaka sai zaka ga cewa akwai alaka kila tsakanin hana 'yan adawa so su taka wasu a wannan tahiya da ake ta siyasa da abin da za a yi. Ka kenan miye makoman da zaka tambaye ni, miye makoman jam'iyyar NDC?
NDC.
NDC kenan wurin. Idan har yanzu dai wannan hukunci ya tabbata cewa eh, an je gaba kuma duka suna zaka kara an ce
Ta ce amma za ta ɗauka
za ta kara in ya an ce ita babba ko ta amince, shi kenan wurin kaga NDC kenan, Peter Obi da idan zai je ya takara, haka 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 Kwankwaso. To ka kenan su wanda ake zargi, su masu mulki sun taka rawa wurin hana adawa, wadda adawa tana cikin gishiri na demokradiyya. Ko ba komai suke ma shugabanni da ke kan mulki saiti, su sa su shiga taitayin su, in suke bayar su gaya musu domin a samu samun ci gaba na demokradiyya. Amma kaga wannan bai wanzu ba. To abin da ake gudu kenan wurin idan aka fara abin da ba da ba a shiru, ba a sa abin da gaba za ta haifa ba. A tsarin demokradiyyar Najeriya wata ta shekara wata ta dawo ɗin nan shekara 20 da wajen bakwai a demokradiyya, mutanen cewa an wuce lokacin mutanen cewa shugabanni masu mulki za su ba 'yan uwansu dama, kuma abin da ya shahe su yanzu, to kuma su tunanin cewa wata rana abin da ake ce ma tebur zai juya, su ma zai dawo kansu kenan wurin. In ka zo kai yi wata doka wadda kake ganin kai tema daidai yanzu, to gaba kuma za ta iya dawo kuma taimaka illa abin da taimaka ba daidai ba. To duk abin da ake magana shine abu komi ya ta ka'ida shi yadda ya kamata. Yana da wahala a samu ideal wanda abu ke daidai, amma dai a kamanta abu da shiru kamar yadda ake samu a sauran ƙasashe suna kamanta da mulkin demokradiyyar nan. Saboda demokradiyyar ba mai wahala, abu ne mai sauƙi. Yanci ne, ra'ayi ne, dama ce in shiga in nake so, a bamu dama, a ba al'umma 'yan ƙasa dama, su kuma su zo su wa suke so a zaɓe shi kan ƙa'ida, sai a samu zaman lahiya. Amma wannan abin zai haifar ƙarshe lokacin da za a zo a ce hana NDC ɗin da kila ta zo shi takara, ita hukumar zaɓe lokaci ya ƙure mata, tana ƙoƙari ta fiddo da sunayen 'yan takara, Jadawalinta da jam'o'in da za su zo su takara, sai aka zo a kulle kenan wurin.
Jadawalinta.
'Yan Najeriya suna da 'yanci cewa ga wanda suke so. Idan wanda suke so a ce ana shi takara, kana ga za a samu zaman lahiya? Ba za a samu zaman lafiya ba. Ko ba mu ce a tashi hankali, amma za ka samu korafe korafe da tunzure-tunzure wanda zai hana a samu nasarar yin zaɓen nan. To amma abin da ke faruwa shine inda kotun nan, irin kotoci suna da ana kai musu ƙwarin nan, suna kallanta da idon basira, suna yanke hukunci kan ka'ida ba tar san zuciya ba a shi. To me sai hana abin da zai baka mamaki, sai ga yanzu jam'iyya ko dan siyasa yayi wani abu, sai ya ruga, sai ya je kotu, sai ya ce wai kada ma a kai shi ƙara, ko kuma kai an kai ƙara ka saru ƙarai. Idan ake haka a Bashiru? Kotu ita ce a bita Ita ce hope, last hope na kowa. Da kai da ƙarshe da kotun mataki mataki sai aka ta kolo daga ita sai Allah ya isa Supreme Court. Saboda abu ya kai can ba abin za a yi. To amma Najeriya ana sa shari'a, duk ƙasar da ke wa shari'a a shi bayan za a samu nasara abin take yi. Tsarin demokradiyya yana buƙatar kan ƙa'ida, kuma duk aka yi ba daidai ya je kotu a duba a ga a kwato mai haƙƙin shi. To sai kotu kuma abun wasa. Wani lokaci mamatan da je kotu gara ma ya haƙura kada ma ya je kotun, sai abin da yake so ba zai samu ba. Alƙalai sun zaɓa suka zama ba su aiki, ba su yanke hukunci cikin lokaci, ba su yanke hukunci da adalci, ko masu hukunci ko masu mulki na ƙasa sun ɗauki alƙalai su sa cikin ajihunsu a rashidu. Wannan abin takaici ne. Demokradiyyar Najeriya ba inda za ta yi in dai tana da shekara 27 muna tunanin irin na wannan abun ba za mu je. Ya zama wajibi mu dawo cikin hayyacinmu, su yan masu su yan siyasa da duk wanda ke da tsaki ya ba da dama kowane ɓangare na siyasa da na faɗa ya zo aikin da ya kamata. Amma da haka ba, tsakanin da Allah, irin wanda ba zai haifar wannan mai ido ba. Kuma ita kanta jam'iyya mai mulki idan tana da hannu wani abu, to zai bata ruwa. Ruwan zai bata shine ai da ta yi nasara, ana zakin ta yi nasara ko ta hana 'yan adawa su zo su dunkule. To yanzu idan ka hana NDC ta ɗan takara, na ga yau sun fara, yau din sun fara taro cewa suna tunanin za su koma wata jam'iyya. Su NDC din za su yi su haɗe kenan wurin. Ƙarfin da sai ake gana an farka su, yanzu ƙarfin zai dawo su ƙara ƙarfi sosai, za su iya jin ƙarfin su tunkari jam'iyya mai mulki da ƙarfi. Kaga kenan abin da ta yi ba in ma ita ta yi shi, kaga zai iya koma mata. Saboda haka muna kira ga musamman alƙalai cewa duk lokacin ka samu shari'a irin ta wannan ta siyasa, awa Allah awa annabi, a kalli mi doka ta ce, me daidai a aikatar shi don a samu zaman lahiya. Amma irin wannan kuma bakon baya, to shi kisa demokradiyyar ma kaga ta kasa ci gaban da ya kamata samu.
Dr. Kabir Umar Musa Yan Ɗaki, menene ainihin ma'anar hukuncin da kotun ta yanke na soke a umarnin da ta bayar a baya?
Wato, ni a irin ɗan gajeren tunani na Abdulrashid, ina ganin cewa ma'anar shi, idan zan fassara shi kawai direct, zan ce maka wato renin wayau ne da renin hankali da kuma nuna ma duniya cewa wato institutions na Najeriya ba sa aiki yadda ya kamata. Ka gane? Baya ga wannan kuma ana nuna ma 'yan Najeriya bayan demokaradiyya ta shekara 27, still ana kallon 'yan Najeriya wato kaman ba mu san abin da muke yi ba. Ka gane? Saboda yanzu kaman irin wannan, a ce mutum ya yi kwan gaba kwan baya, tafiya kura cewa kotu the same kotu, alƙalin kuma da ya yanke hukuncin cewa a yi mata rajista shine kuma yanzu dan ya rena ma kanshi wayo. Dan ni ko ya rena mutane, ni dai bai rena min wayo ba, na gane. Ka gane?
Ya ce a saurari kowa.
To dan ya rena ma jama'a wayo kuma yana magana cewa wai wancan hukuncin da ya yi ba daidai ba ne. So kaga bai san abin da yake ba kenan, bai san aikin shi ba. Wato idan ni ne chairman na Judicial Service Commission na Najeriya ko chief judge na Najeriya, wannan mutumin na cire mashi rigar alƙalanci har abada. Ka gane? Wato shi fa wannan abin da ya yi yana ƙara gaya ma duniya ne cewa wato Najeriya babu shari'a, ba a shari'a adalci. Clearly ba a shari'a adalci. Sannan kuma wato ni abin da ke bani mamaki, ka gane, yadda demokaradiyya ta shekara 27 kuma waɗannan mutanen da suke demokaradiyyar nan, duk da mun san cewa su ne da suke ta zagaye-zagaye, ka gane, wannan ya je can, wannan ya je can, wannan ya je can. Shin wai su ba su da hankali ne? Ba su iya tsayawa su gyara abin nan ya zama ana yin abubuwan nan bisa daidai? Ba za su iya tsayawa ba a gyara institutions ɗin nan ya zama cewa babu wani mahaluki, wani individual wanda ya yi ƙarfin institution, wanda zai iya cira institution ya riƙa murza mutane yadda yake so? Ka gane? Wato ma damar aka ce maka institutions ɗin nan wani individual, wato wani mutum kawai saboda yana riƙe da wani madafan iko, ko shugaban ƙasa ne, ko gwamna ne, ko minista ne, ko ma wata biyu, ka gane, ya zama da cewa wai abin da yake so shi shari'a za ta yi, abin da yake so shi ne majalisa za ta yi, abin da yake so su ne masu zartarwa za su yi. Ba a ƙasa haka nan, ka gane? Idan ƙasa ta tafi a haka, so za a samu matsala babba. Duk irin fitinar da kake tunanin ana samu a ƙasa, so wa'ancan institutions ɗin wasu ne suke zama kaman maganinta. So sai ya zama institutions ɗin ba su aiki yadda ya kamata. Ta ya za a yi fama da matsalar yunwa?
Institutions ba su aiki. Ta ya za a yi fama da matsalar rashin lafiya da wannan maganar rashin tsaron? Ta ya za a yi yaƙe su? Ba zai yiwu ba, ka gane ko? So shi yasa ni shawarar da zan ba da a nan wurin ba wai maganar gwamnati ba ne wai ta gyara. Gwamnati ba za
Ya ce za a shigo da su ma sauran da ita INEC da ita jam'iyyar PMP din.
Za a shigo da su ina?
Cikin case ɗin, sai a saurari ƙarar duka baki ɗaya.
Abdulrashid, so kaji irin renin wayan. Ni kiran da nake so in yi wa mu talaka. Talaka muke shan wuya. Institutions ba su aiki, waɗancan manyan gumaguman su ne suke juya institutions. Idan muka ƙyale su, so shi kenan mu za mu zauna a matsayin bauta da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu. Talaka kamata ilimi ne ke warware al'amura. Malam, ni kullum ina insisting kan ilimi. Idan al'umma ta lalace, especially al'umma irin ta Najeriya, idan institutions suka lalace irin na Najeriya, talaka ya zo ya tsuguna ya yi ilimi. Na farko dai mun dai hisu yawa. Mu talaka mun yi waɗannan mutanen yawa. Sannan kuma aikin koyarwa wannan da ake yi, 80% na aikin koyarwa tun daga jami'a, kai 90% ma, kashi 99 masu koyawa tun daga jami'a da secondary school da primary school duka 'ya'yan talakawa ne. Sannan kuma su ma talakawa ne. So tun da mu mun riga mun fahimci wa'yancan mugayen ga irin tsarin da ake bisa, wanda idan muka ta kamawa ba mu taimaka ba a makarantu muka koya ma yara yadda ya kamata. Wato a nan ina kira ne mu malamai mu jajirce, da malaman Arabiya da malaman bokon, a jajirce zamana an gina yaranmu masu tasowa, mun gina su da ilimi yadda za su fahimci idan aka ba da irin wannan shari'a ta NDC, kamar yadda mu yanzu muka gane, su ma ya zamana sun yi farar sun gane. So idan aka samu mutane da suka gane irin wayannan abubuwan, wayannan lalatin da ake yi a ƙasar nan, ina tabbatar maka za su yi sauƙi. Mu yanzu malamai idan muka ja baya, su sun ɗauki 'ya'yansu sun kai su makarantu masu kyau saboda suna training ɗinsu for leadership, su je su gama, su ɗauke su ko su kai su ƙasashen waje su dawo, ka gane, su zo kuma su ci gaba da mulkan mu. To mu kuma mu tsaya mu jajirce wa'annan ƙannan namu da 'ya'yan namu, mu ba su ilimi yadda za su gane cewa da sun ga ɗan ta'addan biro, da sun ga ɗan Boko Haram mara bindiga mai biro, za su iya gane shi.
Muna godiya, Dakta. Dakta Bashir Ibrahim Kurfi, wani tsokaci za ka yi a kan hukuncin da kotun tarayya da ke jihar Kogi ta yanke na a sake shigo da kyasa-kyasai da ya shafi jam'iyyar NDC, INEC da kuma jam'iyyar PMP?
To Abdulrashid, ina ganin bai fi sati 2 ba ko 3, ina jin da ni, ina jin da malamai ga sunan dukansu muka tattauna a wani abu da ake cewa Statement of the State of the Nation, wanda wasu manyan mutane daga arewa, ciki har da Farfesa Attahir Jega, suka fidda, suka ce ya kamata gwamnati ta kalli waɗannan matsaloli. Ɗaya daga cikin abin da suka tattauna a cikin, Abdulrashid, akwai magana ta ɓangaren judiciary, wato ɓangaren masu shari'a da alƙalai sun zama 'yan anshin shata a wurin 'yan legislative, that is a wurin wato gwamnati ko masu riƙe da mukamin gwamnati irin su shugaban ƙasa da sauransu. Kaga wannan abin na ɗaya daga cikin abin da ya tabbatar da waccan maganar da suka faɗa a ciki. Ni na ganin yanzu a ce, Abdulrashid, a kotu ɗaya wannan da same wannan kotun wadda aka kai ƙarar aka yanke wannan hukuncin, kuma da same alƙali wanda aka kai mu wannan ƙarai kuma shi ya yanke hukuncin, ba fa wata kotun daban ba, ba wani alƙalin daban ba, shi aka kai ma ƙarar, ya tattara lauyoyi suka zo suka dinga ba da shaidu, aka yi ta kara kai na baki, aka yi ta lugudan labba akan ya za a yi waɗanda ke ƙara su samu nasara, waɗanda aka kai ƙara su ma su samu nasara. Duk aka ɗauki tsawon lokaci ana yin wannan. Wannan kotun dai kuma shi alƙalin kuma ya yanke hukuncin cewa NDC ta cancanci rajista kuma dole ne INEC ta tabbatar da ita a matsayin jam'iyya cikakka. Suka fito suka yi murna, suka ji daɗi, suka ƙara zage dantse, suka fito za su shiga cikin siyasa, cikin zaɓe da sauransu. Kuma a ce wannan kotun dai, wannan alƙalin dai kuma a sake koma mashi da wata shari'a cewa a'a, a soke wannan hukuncin da kai, kuma ya zo ya kalli hukuncin da ya yi da kanshi bayan ya tattara hujjoji gaba ɗaya, ya ce na soke hukuncin da na yi baya bisa duk wancan ɓata lokacin da aka yi akan cewa yanzu NDC an soke rajistar ta. In ka lura,
Yanzu za a shigo da kowa da kowa ne.
Abdulrashid, wato common sense baya aiki a wannan.
Wallahi common sense baya aiki, wato babu tunani mai kyau, babu kamar me zan ce maka, ba a yi nazari ba. Ya kamata a ce wata kotun ce ko wani alƙalin ne ya yi wannan, ba da san mutum ba. Wannan kenan. Abu biyu da nake so in yi magana, na biyu da nake son yi magana shi abu shi ne yanzu daga dawowar demokaradiyya, kai ba wa dawowar demokaradiyya ba, tun da aka ba Najeriya yancin kai 1960 zuwa yanzu, ba a taɓa lokacin da ake demokaradiyya a Najeriya ba lokacin da jam'iyya mai mulki ko kuma da su waɗanda suke mulkin suke ma jam'iyyun adawa irin wannan badakalar da tarnaƙi da gutsuru-tsoma da sa hannu a dagula masa lissahi kamar wannan karin yanzu nan da muke ciki. Bari in ɗauko maka ɗan tarihi a gurguje. Lokacin Tafawa Balewa da su Sardauna, ai sun yi Northern People Congress. A lokacin Northern People Congress, duk da haka akwai jam'iyyar adawa ta arewa wadda take NEPU ce ta su Malam Aminu Kano, ba a yi mata irin wannan cin kashin da aka yi mana yanzu ba. Akwai wata jam'iyya da ake ce ma Middle Belt, NUMBC ne ina jin sunan Middle Belt Day Congress ta Middle Belt.
UMBC.
Ita ma UMBC, United Middle Belt Congress ɗin, ita ma tana cikin jam'iyyar adawa, kuma ba a yi mata irin abin da ake yi ma waɗannan ba. Idan ka dawo wannan kenan lokacin, ga Action Group a can, ga NCNC daga can, dukkansu babu wanda aka yi irin wannan abu. In ka dawo lokacin demokaradiyya ta dawo 1979, aka zo aka yi jam'iyyu su NPN, su UPN, su PRP, kai hatta kai ga lokacin za a dawo second tenure 1983, a Kano aka samu matsala tsakanin Abubakar Rimi da Malam Aminu Kano. Abubakar Rimi ya fita ya je jam'iyyarsa tashi daban ta NPP, amma ba a matsa mashi ba, ba a takura ba, shi ma bai takura masu Malam Aminu Kano ba. Aka zo aka kada jam'iyyar da gwamna ke akai a lokacin, wadda shi Abubakar Rimi ke akai, wadda Sabo Bakin Zuwo ya ce gwamna, wanda shi Malam Aminu Kano ya da a lokacin. Ba a samu waɗannan problems ba. Ka koma muka dawo demokaradiyya 1999 har a zuwa yanzu, ba mu taɓa jin inda jam'iyya mai mulki ta shiga ta bada-bada ta hana 'yan adawa su yi rawan gaban hantsi a demokaradiyya ba kamar wannan. Yanzu Abdulrashid, in ka ɗauko ADC tana cikin rikici, har yanzu bata gama ba, shari'a take yi, ba a gama ba. NDC tana cikin rikici, yanzu shari'a ake yi. PDP ɓangare biyu gare ta, ɓangaren Turaki da ɓangaren Wike. 'Yan ɓangaren Turaki suna ba da certificate ga 'yan takara, Wike yana ba 'yan takarar shi certificate. Zaman yanzu akwai rikici da ke faruwa a Gombe State, wanda wani ya kalubalanci takarar ma da aka ba Professor Ali Pantami a PDP, ya ce bai yadda ba, yanzu an tafi kotu. PDP cikin rikici, ADC cikin rikici, NDC cikin rikici. Su ne dama manyan PDP, manyan jam'iyyun adawa a Najeriya, sai ita APC ɗin kaɗai. Kuma APC nan ko ake zargi da kawo tarnaki da kafa angwal a cikin duk irin waɗannan abun da suke faruwa. Shin yanzu wai yaya suke so a shiga zaɓen? Da wa suke so a yi takarai? Ina za a samu kwanciyar hankali da natsuwa da waɗannan jam'iyyun adawan za su yi kamfen, su fidda 'yan takara, su yi ƙoƙarin ganin 'yan takarar su san kai, har su yi kamfen, har su yi tunanin cewa ma in suka ci zaɓe gwamnati za ta yi musu adalci, waɗancan shari'o'in ba za su kawo musu naƙasu a samun damar su cin zaɓe ba? Mutuna Abdulrashid, ba cin shugaban ƙasa ba ne kaɗai, wato in jam'iyya ta ci kamar waɗannan jam'iyya adawan za ta iya yin wani abu na ƙoƙari. Akwai nan a ƙasa inda za su tsaye da 'yan takara, reps ɗinsu, state assembly, senators da gwamnoni. Duk wannan fa, wannan rikicin siyasar da rikicin zaɓen nan da rikicin shari'an nan da ake zai fa yi affecting duka waɗannan 'yan takarar da suke wannan ita grassroots ɗin nan. Saboda haka ni ina ganin an zo gabar da jam'iyyar APC ko kuma waɗanda suke kan mulki suke gudanar da mulki, duka ɓangaren 'yan majalisa da executives ɗinsu, shugaban ƙasa da ɓangaren shari'a, su nema ma Najeriya mafita akan yadda za mu yi zaɓe cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, demokaradiyyar nan ta ɗore a ci gaba da yi. In kuma ba haka ba, to za ka iske wallahi za a samu matsaloli da dama kafin akwai lokacin za a yi zaɓen nan. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Ta masu kallo da sauraro, shirin Gamzaki ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba, sai a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ci gaba. Dr. Sama'ila Balarabe, wani tsokaci za ka yi a kan ikirarin shugaban Amurka Donald Trump na cewa a hare-haren da Amerika ta kawo Najeriya sun taimaka wajen kare Kiristoci?
To Abdulrashidu, sai ba abin za mu ce, sai mu ce kamar yadda ka faɗi wurin gabatar da reshi ne ya juye da mujiya. Na yi mamaki yadda abokan zaman Kiristoci a Najeriya suka ɗauki wannan ƙorafi suka kan wannan mutumin.
Ne ba ɗauke mai hankali ba cewa wai ana kashe su a Najeriya. Duk zaman da muke yi, kowa ya san Najeriya in wahala ce tare muke sha, yunwa ce tare muke sha. Duk abin da ke damun dan musulmi na damun Kirista. Amma saboda wani tunani na ire-iren Kiristocin zamani suka ɗauki suka kai ma Donald Trump, suna ganin cewa Donald Trump ga yanda yake, kila ya ɗauko makamai ya zo ya ta sa bama bamai, kuma ya zo ya sa bama nan ma ba zai kashe musulmai kaɗai, zai kashe kowa da kowa. To kaga da yake Allah ba zalimin kowa ba ne ba. Mutumin nan ina ga ya zo an kawo hari a jihar Sokoto, aka ce an kashe wasu, wanda har Sokoto suka ɗauko wannan abin shi harin suna yawo da shi, sun samu kayan gwangwani. Daga baya aka ce an zo an kawo hari, wasu 'yan ISWAP aka ce an kashe shi kenan wurin. Suna ganin cewa za su yi nasara. To sai ga mutum ya waye gari ya zai ya ba da bayani yana cewa ya yi nasara. Dama cewa shi duniya shi ke hana yaƙi, bacin shi ne maga yaƙin duniya.
To me yasa kan ta yi watsi da wannan ikirari?
To ai ta san abin da ya ba kai yanzu Abdulrashid, tsakaninka da Allah, kai yanzu kaga abin Amerika ta Najeriya. Ai da ma babu ramin aka ce akwai rami. Ba dalili ita kungi ba su kristoci ba kungi kristoci, su kristocin ba dalili za su je zakai ƙasa kamar Najeriya a Amurka. A Najeriya ƙasa ce mai zaman kanta. Kuma duk shugabannin muna zargin su, amma suna iya ƙoƙarin su. Kuma rashin tsaron Najeriya kowa kowa ya shahe shi, ba wanda bai shafa ba. Adalci shine kawai a tare da musulmi da kirista a gaya za a yi maganin abin nan. Amma suka je suka aikata abin suka aikata. Kuma shi shugaba Trump da ganin shi yanzu ya ci gani yake da credit, wata kai yana ganin nasara. So yake ma a bashi kyauta ta zaman lafiya na Nobel Prize ta duniya. Sai gani yake ya samu zaman lafiya a Najeriya. Amma in tabbata ma cikin 100 bai samu ɗigo ɗigo 0.001 ba nasara na rashin tsaron Najeriya. Me Najeriya da ya kawo makamai ya ce a zo a kin ta'adda, da ya kawo soji suka kashe 'yan ta'adda, da ya kawo duk abin da ya kamata aka yi, ba shi ne an kashe su. Kuma kiristoci darasi ne gare su. Ai ga abin Allah, daman Bahaushe ya ce idan za a gina ramin gunta ka gina shi gaji. Sai zata ce a zo a wai a zo a kashe musulmi. Da musulmi da kirista Allah ya yi mu. Kuma ba yi bayan ka ba ne ka zama musulmi, Allah ne ya musulmi, bayan ka ba ne ka zama kirista. Saboda haka in ka ƙi musulmi kan kai mawa ba wani abu kai ba abin za ka yi mashi. To kaki na wurin ya kamata su dawo su baka shara, su zo su ce to abin da muka yi ba mu daidai ba, ba wanda zai ce mu za mu cici kanmu. Shugaban America Trump ba inda zai ci America, Kiristocin Najeriya ba zai ci su ba. Su ne ya kamata zo mu haɗa kai, mu duka mai in Najeriya ne, ba wanda zai je wata ƙasa a ce dan ƙasa ne Najeriya ne. Mu za mu ba kan mafita. Me ya fita mu shine mu zo mu haɗa kai, duk abin da ba daidai ba mu tafi yaƙe shi, abin da ke daidai mu je mu hakan wannan turba shine dai. Allah ne ya ga dama ya haɗa mu zauna ya zauna mu zauna gaba ɗaya. Inda ya ga dama sai ya duk in Najeriya Kiristoci, Allah yana da iko. Inda ya ga dama sai ya duk in Najeriya musulmai, Allah yana da iko. Amma sai ya mu yawo mu haka duk mu fahimci zuwa mu zauna lahiya. Amma an ki samun zaman lahiya. Abin shi abin takaici ne yanda ake hura wuta ta gaba tsakanin musulmai da kiristoci Najeriya. Abin takaici ne. Ji abin da ke faruwa a jihar Plateau, musamman ji abin da ke faruwa a jihar Benue. Shekaru aru ana tare wani abu daga ba aka yi shi. Kuma duk yanda wani bai ƙauna ka bayan bai iya ka da kasai, duk bai ƙauna ka zago shine zai kashe ka, shine kawai ya kashe ka. To kuma mu a musulunci ma ba amma ce kai kashe wani ba, babu wannan. Su kasa masu kisan muna ganin dama a musulunci ba musulunci suke ba zai yi a ta yan Boko Haram alaihi suke yi, ba da kace kashe wani abin da ka abin nan, babu da aka kashe wani, bare ka kama wani ka ce ba kuɗin fansa, bare ka ce ka ƙona coci ko ƙona masallaci, ba inda aka wannan. Kuma ka ɗauko ƙididdiga wadda ake ita musamman wadda 'yan ta'adda sai kashe, an fi kashe musulmai. Of course Boko Haram sun je sun kashe kiristoci, sun kashe, sun sa bom a coci, amma irin illa da aka musulmai ba a yi kiristoci ba. Ga bakin jini da bakin da zagi da ake yawa musulmai da addinin musulunci. So da ake nan ya kamata kiristan Najeriya, kamar shi wannan ya ce yawa idan magana ya hito ya ga Najeriya ya ba musulmai haƙuri, ya ce tsakanin da Allah mun yi kuskure. Shi wannan ya yi son shi hayab ɗin nan ya zo ce da Allah musulmai ku yi haƙuri, mu saboda haka mun gane kuran mu, da Allah muna so ku zo mu zauna da ku lahiya, mu ga ya za a yi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi shi tsaron Najeriya. Ta mu ce ta kowa, ba ta kowa bace, ta mu ce, mu za mu haɗu mu maganin matsala, sai mu ci da Allah ya sauke.
Amin. Dr. Kabir Umar Musa Yandaki, wani tsokaci za ka yi a kan kalaman shugaban Amurka na cewa Amurka ta taimaka wajen kare Kiristoci a Najeriya? Wannan kalamai gaskiya ne?
To, ai wato su kansu Kiristocin Najeriya, ai kaji tun da hakan ta yi watsi da abun, sun fahimci cewa kawai maganar iska ce kawai. Ka gane? Sannan kuma ni na ji daɗi ga yadda suka nuna kamar tur da Allah wadai ma da ita magana da shi da Trump ɗin yayi, saboda sun san duka ɗan harin da aka kai ai na Sokoto ne, kamar yadda dokta ya ba da misali. So bai yiwuwa a ce kawai dan an kai hari a Sokoto Ko ina jin ko sai ina ne, kusan wuri dai biyu ne kamar aka ce sun kai. Bai yiwa a ce kawai daga an yi wannan a ce wai an samu wai zaman lafiya. Ka gane, shi kan shi dai ina ganin rikicin tsufa ne ya rikita mishi kai, ka gane, har ya hito ya wannan maganar saboda
Ko kila ko rahotannin da ake kai musu cewa ga irin ayyukan da aka gudanar.
No, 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 wato rahotanni kawai rikicin shi ne na tsufa, saboda rahotannin da za a riƙa kai mishi ba za a kai mishi cewa ai an aiwatar da aiki kaza ba kuma yanzu an daina kashe Kirista. Saboda shi dai kamar yadda Dr. Sama'ila ya ce, wannan insecurity din bai gane musulmi, bai gane Kirista. Ka gane, sannan ana kama musulmi, ana kama Kirista, kuma yawanci ma zaka ga mutanen da aka fi yawan kashewa, tunda duk wannan fitintunin zaka ga a arewacin Najeriya ne ake yin su, zaka kuma musulmai sun fi yawa a arewacin Najeriya, zaka kusan musulmi ne ake ta kashewa. So ni ina ganin kawai irin abin da zan ce a nan wurin shine mu dai, especially talakawan musulmai da talakawan Kirista, so ya kamata, ka gane, mu gane cewa wa'annan mutane, wannan zaman lafiya shine namu, saboda akwai ƙasashe da dama waɗanda ake yin different different, wato addinai da bambance-bambance, kuma suna zaune lafiya. Wani bai kashe wani, wani kuma bai tsangwama wani. Yanzu idan ka tafi kamar irin su Adamawa, Taraba ɗin nan da Bauchi da sauransu, ai za ka ga a gidaje, kamar ma har ƙasashen Yarbawa ɗin nan, za ga a gidaje akwai musulmai, akwai Kirista da sauransu. Hasali ma da yanzu masalan ai ga shugaban ƙasar Najeriya nan, matar shi fasto ce aka ce, shi kuma musulmi ne, suna zaune lahiya, ka gane, tare da su sheyansu, ka gane. So mu ma nan talaka kamata ya yi mu zo mu haɗa kanmu, saboda ni kaga kamar zaman da na yi a Malaysia, na ga akwai Indians wanda addinin su daban, akwai Chinese wanda su ma addinin su daban, sannan akwai su wayannan 'yan Malay din, musulunci suke yi, kuma almost sun kai wajen 80, 75 to 80% na kasai, ka gane, amma zaka ga suna zaune lafiya cikin kwanciyar hankali. So mu ma nan talaka ya kamata mu gane, saboda duk wannan kashe-kashen da ake, ayin ka lura ba manyan ake kashe-kashen ba, mu ne nan talaka zai sari talaka dan uwan shi, kamar abin da ke faruwa a Plateau, za ga da harka ce duk talaka ne ke kashe talaka. So mu samu mu zauna lafiya, ƙasar mu ta ci gaba.
Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, me zaka ce akan ikirarin shugaban Amurka Donald Trump na cewa hare-haren shi ya kare Kiristoci a Najeriya?
To ka san shi wannan mutumin dama maganganun ƙarya da irin waɗannan na alamun birkicewa. Ka san shi wannan mutumin ga nan sai ka kasa gane ko rikitacce ne ko birkitacce ne ko dai wato yana da wani abu da yake son ya cimmawa, amma ba akan Najeriya ya fara ba. Ko wannan rikicin da ake yin tsakanin wanda ya ta faruwa tsakanin Amerika din da Iran, haka ya ta kwan gaba kwan baya. Ya yi magana yau, gobe ya dawo ya warware, jibi ya ce kaza, ka kasa gane inda ya dosa ma da maganganun shi. Yanzu ai ko a wannan bayanin da ya Abdulrashid ya riƙa haɗa harin ma da ya kai wa Najeriya da harin Iran din. Yana cewa duk kusan ɗaya ne, aƙida ɗaya ce, yana ƙoƙarin ya ga ya saman ma da kiristocin duniya da kuma mutanen haka ya ta irin waɗannan bayanan, yana cewa 'yan ta'addan Najeriya yanzu sun tun da aka kai hari sun tsorata, ba su ƙara kaiwa. Abin da nake son mutane su gane a rashin shine daga fa lokacin da aka kai harin nan cikin Disamba zuwa yanzu, kashe-kashe a Najeriya fa karuwa suka yi sosai, karuwa suka yi a lokacin. Haka hare-hare suka yi ta faruwa wato a yankin Maiduguri da nan wannan arewa maso gabas. Haka nan wurin aka yi ta samun hare-hare. Bayan fa an yi wannan harin nashin ne fa aka zo aka yi kidnapping yara 'yan makaranta kusan kashi 5 a Najeriya, wurare daban-daban daban aka yi. Sannan kuma bayan an yi wannan harin ne fa aka zo aka kai hari a Jos, wanda rikici ya so ya balle, Allah cikin ikon sai sanya aka samu aka kwantar da rikicin, wanda har shugaban kasa ya ji ya yi ƙoƙarin ya kwantar da rikicin akai. Bayan shi an yi abubuwa da dama bayan wannan harin da ya kai. Wai kuma yanzu har yana ikirarin cewa wai yanzu ai an riga an abin nan, kiristoci ba za su ya ƙoƙarin kare kiristoci. Yanzu ne su kiristocin Najeriya za su gano mahimmancin zaman mu wuri ɗaya, mahimmancin su yi amfani da mu, mu mu yi amfani da su, mu samu maka mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Babu wani na waje, Amerika da za ta zo ta sama maka wani zaman lafiya da kwanciyar hankali. In za su tsaya da mu da su gaba ɗaya, yanda Allah ya halicce mu na mu zauna wuri ɗaya, mai understanding juna, mu yi ƙoƙarin samun mu kanmu zaman lafiya da kwanciyar hankali mu yi. Rashin tsaron nan yana shafar kiristoci, yana shafar musulmai, yana shafar waɗanda ba su ma da addinin su, ba su yarda da kiristancin ba, su yarda da addinin musuluncin ba, yana shafar su. Saboda haka an kai lokacin da mu ya kamata mu samu mu kanmu zaman lafiya da tsaro, ba a yi ta wannan rubuce-rubucen ana kaiwa a wato wasu Ƙasashe ba wai kamar a kai America ku yi ta maganganu kuna kaiwa, to kaiwa amfanin me ta yi ba ta yi ba. Allah samun zaman lafiya.
Amin. To masu kallo da sauraro, duba da lokaci, anan za mu ɗaga ma shirin na Gamzaki aya. Za ku iya sake kallon cikakken shirin a shafinmu na Facebook da kuma YouTube at Alfijir Radio. A madadin baƙi da muka kasance da su daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da Legend FM Daura, Abdulrashid Abubakar nake muku fatan alkhairi.